Na gano. Wato abin da yasa suke ɓaɓɓata ayoyin Ƙur'ani, wato in suka tara al'umma babu abin da ke ransu a duniya in ba maula ba. Saboda haka duk wanda ya sa maula a gaba, ban ga ranar shi karatun Ƙur'ani ba, yana sha'awar jajircewa, yana buƙatar lokaci, yana buƙatar sare sanda. To sai ya zama kai da awaka kullum ko mutanen ka zo ka tara, kana nan kana hangawa, kana lissahi, kana ganin cewa da suka taru adadi kaza ko banza ka samu kaza.
To.
Eh? To gaya mana yadda za saurara ka ji alaramma. Ka san ba mu kwanmu sai da mi? Sai da zakara. Aka yake alaramma. Saurara ka ji. Bari ka ji Sardaunan maula yana kan aiki.
Biyar tashi, to bari in fi shi lada ni in ninka ya zama ₦1,000, sai in ninka shi. Ana rama ina taka. Ana rama ya bada ₦1,000 kada aka ji.
La ilaha illallah.
Kai kawo naka.
Subhanallah.
Duk wanda ba zai ban kuɗi bai sauka daga kan mimbari. Kai ku ce Allahu Akbar. Ku ce Allahu Akbar. Ku ce Allahu Akbar. Kai dan agaji zo. Kira kula ka saka sarka ka ciki tukuna kamin in saba. Ka taka. Ku ce Allahu Akbar. To a shi ka saka. ‘Yan agaji ku zagaya, kowa ya bada gudunmuwa.
Ka ji kabbar maula, wannan kabbar wata rena wace ita, wannan kabbar zallan maula kenan. Kawai zaka ce ku ce Allahu akbar. To yanzu zan tambaya, mene ne aka yi na wa'azi ko na jin tsoron Allah nan? An ce ku bada kuɗi, an ce wai kuma ku ce Allahu akbar.
Babu. Ɓadda hankali.
Da duk sanda ka ji sun ce a ce Allahu akbar, ko dai sun bata wata aya ko sun tafka wata muguwan maula.
Gaskiya ne.
Da kaji ya ce a takbir ɗin nan. Kuma idan har kai ƙwararre ne a wa'azi, kana faɗin abubuwa na ilimi da mutane suke fahimta, dan Allah kai zaka ce musu su kabbara? Kabbara roƙowa ake a ce jama'a ku yi kabbara?
A'a.
A ƙa'ida shi karatu za ka yi karatu ne kawai ya shiga cikin jikin al'umma, su da kansu ba tare da sun yi shawara ba, gaba ɗaya kawai za ka ji sun ce Allahu akbar.
Gaskiya ne.
Abun ya shiga ransu. To amma kai baka san yadda za ka ɗauki hankalin kowa da ilimi ya fahimci abu ba, amma kawai da ka tafko mai maula sai ka ce ku ce Allahu akbar. Eh, sai ka roƙi ai ma kabbara.
Ƙwarai ku.
Eh? Wannan kabbarar maula kenan. Kabbara ce amma kawai ta maula, ba wani abu aka yi maka ji tsoron Allah ko wani abu, a'a, tsaba kwarewa ne kawai da maula. To yanzu da Allah zan tambaye ka, ka gaya mani wanda ya zama tunanin shi kenan kullum har yana cewa duk wanda ba zai bashi kuɗi bai tafi ba. Gaya mani yadda za a iya san Qur'ani.
Babu.
Shi Qur'ani yana buƙatar lokaci, yana buƙatar jajircewa, yana buƙatar sare sanda. Raggo bai haddace Qur'ani kwata-kwata. Da kaga mutum ya haddace Qur'ani, wallahi ba raggo bane. Shi yasa kaga duk ayar da zaka ja, duk ayar da za su ja, wallahi sai sun bata ta.
Gaskiya ne.
Kuma in baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawo sai ya kama ka. Na farko, idan ka ji suna ɓarna ayoyin Ƙur'ani, kai ɗin akwai buƙata ya zama dukkan ƙira'o'in nan ka san Ƙur'ani da su. Ya zama ka haddace Ƙur'ani da kowane ɓangare na ƙira'a. Tana iya yiwa su karanta wata ƙira'a daidai suka karanta a waccan ƙira'a, kai kuma ka ji ba ƙira'ar da ka sani ba ne, ka zo ka ce yawwa gashi sun yi barna. Ka lura, ku lura da kyau.
Gaskiya ne.
In baka iya kama ɓarawo ba, Sai ya kama ka.
sai ya kama ka.
Don haka duk wani wanda yake son fagen Alkur'ani ya kware akan Qur'ani, to ya san shi da kowace ƙira'a, duk waɗannan ƙira'o'i, tun da dama Allah ce wala qad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azima. Ashe ƙira'o'in da yawa kenan, akwai buƙatar kowane ɓangare ka haddace Qur'ani da wannan ƙira'a. In ka haddace da ƙira'a ɗaya, to sauran bai da wuyan ka sani. Cikin ƙaramin lokaci kana iya ɗiban ma kowace ƙira'a ɗaya, ka ɗiban mata wata 3 za ka gama. Kowace ƙira'a ɗaya ka ɗiban mata wata 3, za ka gama dukkan ƙira'o'i. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Dan tana iya yiwa kawai mutum ya karanto aya daidai a ƙira'ar da yake karantawa, kai kuma kawai ka zo ka kaba lasifika ka ce to jama'a bari ku ji ɓannar da yayi. A daidai lokacin ka je kama ɓarawo ne, ɓarawo ya kama ka. Kamar yanzu misali jiya, ai ba akwai aya wa qad nuzila alaikum fil kitab, mun ce guda bakwai ne. Amma ayar suratul nisa'i a inda za a karanta da wata ƙira'a ba za ta ce unzila ba, amma za ta ce nazzala. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi. To misali wata rana kila mun ce maka nuzzila guda bakwai ne, kawai sai ka ji wani ya ce wa qad nazzala alaikum, sai ka ce yayi barna. Sai ka zo ka kama kyamara.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Ko irin su fala ya khafu uqubaha da wala ya khafu uqubaha.
Ko manafi bi ma ahada.
Bima ahada alaihi Allah da alaihi Allah, misali duk ga sunan. To kada mutum yayi wannan abu ka ce to ga yayi barna. Yana da kyau kowane ɓangare na ƙira'a ka san da shi. Shi yasa in sun yi barna ka ji mun ce sun bata wannan aya, To sun faɗe ta ne yadda duk ƙira'ar duniya ba wanda ya faɗi wannan ƙira'a. Shine zaka ji mun ce ya ɓata aya.
Gaskiya ne.
Sai ya zama duk ƙira'ar duniya ba a taɓa karanta Qur'ani da wannan yadda suka karanta ba. Kamar yanzu wa qala allazina la yarjuna liqa'ana da ya karanta, laula unzila alaina almala'ika, ba sai ya ce nuzila ba.
Ƙwarai kuwa.
To ba ƙira'ar da ta yi nuzila, shi yasa ya zama barna. Ku gane wannan da kyau.
Gaskiya
Ina fata an gane. Ku riƙe wannan da kyau sosai dan kada wata rana ka ɗauko wani ka ce yayi barna kuma ba barna yayi ba.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane, ku lura da kyau.